Abu na shida, cike rarar lokaci. Kun ga ɗan adam yana so ya rushe, in yana so ya rasa inda ya sa gaba a rayuwa, in yana so duk guguwar da ta taso za ta iya yin awon gaba da shi, to ya zamanto yana barin lokacinsa ba tare da aikin yi a ciki ba. To a nan gurin kan zuciya za ta yi ta aiki, shedan zai yi ta aiki, rai za ta yi ta ƙawatawa. Innan nafsa la'ammaratun bisu, haka Allah ya ce. Da haka za ta yi ta nuna miki saboda faraga ta yi yawa. Kin ba da lokaci mai yawa, ba ki da wata ajanda, ba ki da abin da kika sa a gaba, kullum kin zauna tunani, kin kwanta a ɗaki tunani. A'a, wannan tunani dole kin kina tuna kirki har ki fara me tuna banza, tun kina alkhairi har sai kin fara tuna sharri. Shedan sai ya samu mazauni a jikinki. Da haka ki yi ƙoƙarin duk iya bakin ƙoƙarinki ki cike guraben lokuta da kike da su a cikin rayuwarki. Kullum ki zamanto mashgula da abin da zai amfani da ki. Na'am, na yadda ba ina cewa ba za ki tunani ba, yar adam ce ke, za ki tunani. Amma in ya wuce gona da iri to zai haifar da buɗe ƙofar fitina, shine kuma abin da ba a so ɗin a kai izuwa gare shi.